Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, ibada Allah ya karɓe ibadun mu baki ɗaya, amin. Yan uwa, darasin mu na yau shine akan bayanin QR code ne. So da dama mutanen da yawa sun san menene QR code, waɗansu kuma suna ganin shi amma bai san ma yanda ake generating ɗinsa ba, nan bai san menene ma a cikin sa ba. QR code shine abin da ya danganci irin abin da yake a cikin Xender wanda ake scanning ko kuma kake haɗa waya da waya kai scanning, sannan kuma sai wayar ta haɗu. To a yanzu zan yi mana bayanin yanda za ka yi scan ɗin dukkan wani QR code da ka gani a plaza ko a jikin kwali ko wani application ko kuma a jikin wani restaurant haka, domin ka gujewa samun matsala, saboda ana scanning ne waɗansu suna sa wannan QR code ɗin domin su yi hacking ɗin wani abu da ya danganci wayarka. Bayan nan kuma daga ƙarshe zan ɗan nuna mana yadda kai ma ka iya creating wannan QR code ɗin. Yanda ake creating ɗin QR code shine akwai waɗanda idan kana so ka ajiye hoto a jikin wannan QR code ɗin, duk wanda ya scanning zai ga wannan hoton ya fito, wani kuma yana ajiye website, wani kuma yana ajiye message a ciki. To dukkan wani abu da ya danganci QR code ɗin yayin dai zan yi mana bayani. Saboda haka wannan application ko in ce wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko application ne za mu ɗauko, na biyu kuma za mu shiga website da wanda mai generating ɗin QR code ɗin. Shi wannan application ɗin zai taimaka ma yanda aka yi scan ɗin dukkan wani QR code wanda ba zai baka matsala a cikin wayarka ko kuma ya hacking ɗin wani abu da ya danganci wayarka ba. In dai kana buƙatar ka scan ɗin code ɗin, ko da ce na jikin Xender ne, ko da ce na jikin wani application ne, ko kuma na plaza ko restaurant, ko kuma a jikin wani kwali, kana so ka tabbatar da wannan abin ba scam ba ne, ma'ana ba wanda su bibiye ka ba, wannan application ɗin zai ware ma shi haka. Na ƙarshe zan nuna mana da ka iya creating ɗin wannan QR code ɗin naka. Za ka iya sa message ɗinka ko hotonka ko kuma website ɗinka kuma PDF ko kuma wani sirrinka a jiki, wanda in dai kana buƙatar mutum ya scan ɗinsa sai dai ka tura masa, sannan mutum ba zai taɓa gane me aka rubuta ba, sai dai wanda ka faɗawa shine zai scanning sannan ya amfani da shi. Da farko na ajiye muku link na application da wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan kun yi download na application ɗin, wannan application ne zai tabbatar ma kan cewa nan QR code ɗin da ake so ka scanning ba an yi shi ba ne, ko kuma zai tabbatar ma da wannan QR code ɗin ba abin da ya danganci hacking ba ne. Kamar da na faɗa muku a baya, akwai wanda suke generating ɗin QR code ɗin su sa wani website ko kuma wani abu virus a jiki. Bayan nan kai scan ɗin shi da wani application ɗin, za ga ya ba wayarka matsala. Don kana so ka tabbatar da wannan abun ba virus ba ne, abin da aka yi shi ne ka ɗauko wani application ɗin sai ka scan ɗin amma a jikin application gani ko kuma a jikin wata plaza ko kuma a jikin wani kwali haka. To yanzu misali da zarar ka ga QR code ɗin kana so ka yi scan ɗinsa ka tabbatar da akan cewa wannan ba scan ba ne, shine aka ɗauko wani application ɗin, bayan sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, can ƙasa za ga an rubuta accept and continue ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa za ga allow, sai ka taɓa allow ɗin. Kana taɓa allow shine zaka ga kyamara ta buɗe. A nan abin da ya sa kyamara ba ta buɗe ba, ko in ce ba ga hasken kyamara, saboda na ɗan kashe kyamara ne, amma directly kana taɓa za ga wannan kyamara ta buɗe. Don kana so ka tabbatar da wannan QR code ɗin ba shi da matsala ko yana da matsala, shine zaka amfani da wannan application ɗin sai ka scan ɗin wannan QR code ɗin. Bayan nan misali idan a ce an riga an turo ma da QR code ɗin kuma kana so ka amfani da shi a da danganci ta message ne kuma ta jikin WhatsApp ko kuma jikin hoto. A nan ƙasa za ga wata alama QR code ɗin na gefen ɓangaren hannun hagunka, to sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuna nan, bayan sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow shine zai baka dama ka buɗe jikin wayar ka domin ka ɗauko hoton. Bayan nan sai ka taɓa just now ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani ga wani QR code nan zan gwada zan buɗe shi. To kawai sai ka taɓa wannan QR code. Kana taɓa QR code ɗin sai ka jira zai buɗe maka, zai scan ɗin wannan QR code ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan zai nuno ma akan cewa wannan zai scan ɗin wannan website ɗin, ka yadda ko kuma baka yadda ba. To a nan zaka iya taɓa scan another code ɗin nan ko kuma open ɗin. Yanzu misali zan taɓa open ɗin saboda a yanzu yana tabbatar ma akan cewa maybe wannan scan ɗin wannan QR code ɗin yana da matsala. Kawai sai ka taɓa open ɗin misali in kana buƙata kenan. Kuma baka buƙata sai ka taɓa scan another code ɗin nan. Abin da ya sa nuno maka saboda shaf shaf na creating ɗin wannan QR code ɗin, shi yasa maybe yake tunanin akwai matsala a jikin wannan QR code. To directly kawai zaka scan ɗin wannan QR code ɗin sannan ka amfani da shi. Yanzu misali duk wannan application ɗin shine zai baka dama ka scan ɗin wannan QR code ɗin sannan ka tabbatar wannan QR code ɗin yana da matsala ko kuma ba shi da shi. Sannan yanda aka iya generating ɗin QR code ɗinka, abin da Hakan shine zaka nemo Chrome ko Opera ko UC Browser, nan sai ka taba, sai ka buɗe wannan browser. Zaka yi creating din message a ciki, zaka yi creating din website a ciki, zaka yi creating din PDF ko kuma wani abu wanda yake amfani da buƙata ka tura mutum na sirri wanda mutum duk wanda ya gani ba zai iya tunanin message ba ne a ciki. Bayan sai ka rubuta QR code generator ɗin nan, sai kai searching din sa haka. Bayan ka searching din sa a nan, za su ga sun kawo ma talloli kala daban-daban. To sai kai ƙasa. Bayan kai ƙasa, za ga ya nuno ma asalin website din guda biyu: akwai qrcodegenerator.com, akwai kuma the qrcodegenerator.com. Anan kawai sai ka taba qrcodegenerator.com ɗin nan, sai ka taba, sai ka buɗe wannan qrcode din generator.com. Bayan nan, kamar da kuke gani, bayan ya nuno ma nan, za ga nuno ma dukkan abubuwan da kake buƙata ka create. Za ka iya creating din website, za ka iya creating din wani PDF naka, ko kuma Gmail ɗinka, ko kuma password na WiFi ɗinka, ko kuma Twitter, ko kuma Facebook, ko Bitcoin, ko SMS message kenan, ko kuma wani rubutu, kuma App Store, ko kuma PDF. Idan misali irin wanda suke amfani da invoice amma a kasuwa, za su yi amfani da wannan, su sa wani invoice din, sannan kuma ya scan ɗinsa, bayan nan sai ka fitar da QR code ɗin. Bayan nan misali kawai sai ka taba wanda yake so ka create. Misali zan buɗe website ne ko kuma zan create website, zan taɓa URL ɗin nan na farko kenan. Bayan ka taba, kamar da kuke gani nan, zai ce ka rubuta wannan QR code ɗin. To dan da ka rubuta asalin cikakken website ɗin, sai ka rubuta HTTPS, sai ka sa colon, bayan nan sai ka sa slash slash, bayan nan sai ka rubuta website din, saboda in case, saboda idan ka je ko kuma mutum ya je yin scan din wannan QR code din, don ya tabbatar masa wannan akwai tsaro a jikin QR code din, ka rubuta sunan website din, misali www.kktechtube.net. To bayan ka rubuta, ka tabbatar idan ka rubuta website ɗin ka haɗa da HTTPS ɗin, saboda idan mutum ya scanning zai ga wannan scan ɗin ko kuma wannan QR code ɗin, ba zai ba shi matsala akan cewa wannan site ɗin mai kyau ba ne ko mara kyau. Idan baka rubuta ba, zai iya cewa ba mai kyau ba ne. Bayan za ga generate QR code ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai ma generating ɗin QR code ɗin. Kamar da kuke gani, duk gashi nan sun nuno yanda aka yi generating ɗin, sai ka zaɓi kalar yanda kake buƙata. Misali zan zaɓi na biyun nan. Bayan ka zaɓi na biyun, kamar da kuke gani, za ga ya fito min da shi haka. Bayan nan za ga wajen downloading a shikenan, ka yi ga ka creating din. Yanzu da naje na yi scan din wannan QR code din da kuma wancan application na nuna muku a farko, ga ya nuno sunan website din da na saka a can misan ne. Idan kuma PDF ne, duka shi ma zai nuno a nan. Bayan nan sai ka taba download din haka. Ka taba download din, sai ka jira zai gama downloading ya ajiye mashi a jikin waya, sai ka taba shi, sai ka jira ya generating ɗinsa. Kamar da kuke gani, gashi ne ya nuno ya gama generating. Bayan nan sai ka taba download ɗin nan. Kamar da kuke gani, shikenan, ya riga ya gama generating, ya min generating din wannan QR code din kamar da kuke gani a nan. Inda da zarar ka je jikin application din ko cikin application din ka scan din wannan, za ga wannan abin da ka generate. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da ita, sannan kuma mun san da ake generating din QR code da kuma yadda bayanan sa yake. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.